Shin jama'a, in tambaye ku, kuna buƙatar kallon fina-finai da waƙoƙi na Hausa kyauta a wayoyinku? Ƙwarai kuwa! To ayi kenan, ku fito da wayoyinku. Ku an ta yayin zuwa Google Play Store, a cikin akwatin nema sai ku kafta MDENT TV. Kamar dai da kuke gani zai fito haka, sai ku dangwale shi. Kuna dangwalarsa zai fito muku da waje kamar haka, kawai sai ku kafta install. Ba tare da bata lokaci ba zai sankama muku wannan manhaja a cikin wayoyinku. Ai ko yana gama sai ku danna open. To daga nan zai nuna muku duk abin da manhaja ta kunsa. Kama daga sabbin fina-finai, fina-finan barkwanci, waƙoƙin Hausa da sauransu. Daga cikin sinki-sinkin fina-finan da suke akwai, sai ku zaɓi wanda kuke so ku kafta kallo. Kai tsaye daga cikin wayoyinku ba tare da ɓata lokaci ba. Yayin da kuma aka gama da fina-finai, ana so a koma ɓangaren waƙoƙi. Daga cikin manhaja sai an taya makaftar waƙoƙi, inda za a kalli waƙoƙi kala-kala daban-daban daga fina-finan Hausa ba tare da biyan ko sisi ba. Duk a cikin wannan manhaja mai suna MDENT TV. To sai ku san ka mota.
Fece!
Zuciyata ta riga ta yanke hukunci. Duk a cikin samarin da suke zuwa wurina, babu wanda take so sai kai. Wanda in Allah ya yarda za ka mallake ni.
Jamila kenan. Idan kina wannan maganar ko sai in ga uwa a baki ke faɗa. Domin idan kika shiga cikin zuciyata kika auna da san da nake miki da san da kike min, naki ne a ƙasa.
Ba za ka gane ba. Kawai ni na san inda nake ji.
To kowa ya bar nasa a cikin zuciyarsa. Ko? Yanzu yaushe za mu fita out? Sai miki ice cream, sai miki shawarma da dai sauran kayan maƙulashe. Dan na ga wannan gidan naki na.
Malam, shin an gaya ma dokoki na tukuna ka shigo cikin gida na zance? To bari in gaya ma. Ni ne mai maganin samarin zamani. Ba a min ƴan a gida. Kai ba yarinyar da suke cikin gidana ba. Ƴaƴan maƙotana ma. Ba a musu laɓe idan har idanuna ya gani. To zan yi maganin samarin. Saboda haka bari in gaya ma tukunna ma. Shin zancen me ka zo yi wajenta? Zancen aure ka zo ko akwai wata magana ta daban?
Magana aure ma muke yi.
Good. Da farko ke Jamila, kina son sa?
Eh, Abba.
Kai ma kuma kana son ta? Na ba kwana 3. Na ba kwana 3. Lalle lalle ka je ka turo min iyayenka. Ka gaya musu kuma daga magana aure za su zo. Sannan kuma auren aure ne za a yi shi wanda babu rabuwa har abada da kai da ita. Ba aure ne na yaudara. Ina fata kana ji. Ka kuma aminta da abin da na faɗa. To shikenan, cika. Ke kuma shiga cikin gida.
Ina zuwa.
Na gajiya.
Tashi lafiya.
Lafiya. Wato Umar, abin da ya sa na buƙaci ka zo gurin ka zo, ina son ganin ka. Ka tsokano aure. To na amince za ka yi auren. Kuma duk inda ake shiga a fita zan shiga, zan fita, zan je in nemo maka auren nan. Kana ji na da kyau? To amma fa ka sani, ka san cewa idan na je na nemo maka auren nan babu saki, mutuka raba ne takalmin kaza. Saboda ka san ni ba zan yadda ka zuba min da mutunci ba. Ana ganin ƙimata da darajata a garin nan. Ba zan yadda darajata da ƙimata ta faɗi ba. Don haka ka ga lokacin da na haifi na auri abin nan mahaifiyarka da muka yi aure da ita, ba abin da ya raba mu sai mutuwa. Da ta mutu shikenan. Amma maganar saki ba ta taso ba. Duk abin da ta yi maka dole ka haƙura da ita. Don ba zan yarda ka ban kunya ba.
In Allah yadda baba, na yi maka alƙawarin zan riƙe ta amana, ba zan baka kunya ba.
Hayo, ai ma ba za ka ban kunya ba, ai kunyan ma ba za ka isa ma ka bani ita ba. In dai ina da rai, ai baka ma isa ka ban kunya ba. Wannan shine magana ta gaskiya. In ka yarda shikenan, idan baka yarda ba shikenan.
Na gode.
Ka yarda ka tashi ka tafi, in kuma kana da magana akan haka to faɗi kafin ka tashi ka tafi. Babu.
Baban, Allah yadda ba zan baka kunya ba.
Hayo, kunya ma in dai ina da rai ka ma isa ne?
Allah yadda.
Ai baka isa ba. Ai magana ba ka ban kunya ba. Ka daina wannan magana. Wato abin da ya kani
Na'am.
sai na ji daɗi da na sami ka a matsayin ka kai ma dattijo ne iri na.
Haka ne.
Na zo game da maganar yaron wajena Umar da yake neman 'yar wajenka.
Na'am, eh. Na'am.
To, na dai zaunar da shi na yi masa magana cewa babu wasa a cikin tsarina,
Haka.
kuma bai isa ya min wasa ba. Ya tabbatar min da cewar shi ma babu wasan, ba da gangan yake ba.
Na'am.
To kasancewa wannan shine na ce to bari mu zo mu ji. Shin ita yarinyar nan akwai wani alkawari da aka yi wa wani? Ko kuwa idan babu, yaron nan zai fito ya ci gaba da nema kamar yadda ya faɗa min yana zuwa zance.
To, gaskiya ne. Kamar yadda ka yi bayani matsayinka na dattijo, kuma ni ma dattijantaka ce ta saka. Lokacin da na gan shi a cikin gidan na yana suna hira da ita,
Na.
na yi masa tambayoyi ƙwarara na kan cewa to ni fa dattijo ne amma mai maganin samarin zamani. Eh, ma'ana ba a zuwa gidana da niyyar yaudara idan dai ba wani saɓani ne Allah ya ɗora min ba aka yaudare ni ban sani ban gane ba. Na yi masa tambaya cewa ya san dokokin gidana ya zo shi wajen yarinyar gidana, ya ce a'a. Ya san ta ne gaskiya kuma yana son ta ne yasa ya zo wajenta. A gabanta na titsiye shi na ce to ina da dokoki, lalle ya turo min iyayensa, na ba shi kwana 3. To gashi ma kuma kwana jiya muka yi sai kuma gashi yau ka zo. To alhamdulillahi a dokokin da na gaya masa cewa gaskiya na tuhume ta a gabansa ta ce tana son sa. Kuma shi ma ya ambata min cewa son ne yasa ma ya zo wajenta. Na ce to ya turo magabatansa, ma'ana mahaifansa, su zo mu yi alkawarin yin zancen aure, na ba shi kwana 3. Kuma auren na fa alkawari za a yi, ba aure ne na yaudara ba, aure ne da dindindin babu rabuwa tsakanin shi da ita. Na ce to idan ka je ka gaya mahaifinka to wannan fa ita ce dokata. Ba zan yarda da sari zubar ba. Ran da aka aure ta kamar bar min karamar bazawara a gida.
Ya ce insha Allah shi ma ya zo ne da zuciya ɗaya, kuma kai ma ya ce haka halayyarka take.
To wannan magana da kake faɗa min kamar kana nan muka zauna tare da shi muka yi magana da shi, maganar da muka yi da shi kuma ta yi daidai da abin da kake faɗa min. Domin na zaunar da shi na gaya masa cewa tunda na yauri mahaifiyarsa ba mu rabu da ita ba, mutuwa ce ta raba mu.
Na'am. Allahu akbar.
Da Allah ya mata rasuwa shi kenan.
Ai mata rahama. Gaskiya ne.
Na ce ya san haka, ya ce ya sani. Na ce to wannan aure ba zai sa ni in tashi in je in zama dattijan banza ba, mutumin wofi, a dinga min kallon mutumin banza.
Gaskiya ne. Haka ne.
Idan ya aure ta mutu ka raba takalmin kaza. Ya ce ya yarda. Na ce to in kuma yana da magana ya faɗa min.
Na'am. Na'am.
Ya ce babu magana. Na ce to zan ji. Ko a ina ne zan shige ma gaba, matsawar magana ce ta gaskiya zan wuce ma gaba da je na neman ma aure. Don haka wannan yaro na yarda da dokarka kuma shi ma ya yarda da dokarka, yardan ne ma ya sa na zo. Idan ya yi laifi kai tsaye ka same shi.
Gaskiya ne.
In ta yi laifi kai tsaye zan same ta. Kuma zan faɗa mata daga lokacin da Allah ya kata gidan in na je zan haɗa su gaba ɗaya da duk ya yi yana ɓata mata ta same ni.
Alhamdulillah. Ba komai.
Yauwa, wannan shine yauwa.
Insha Allah Allah zai daidaita su. Insha Allah ni ma kuma na ɗauki alƙawari. Duk lokacin da wani saɓani idan Allah ya kawo shi ɗin ma ta zo ta. To lalle ƙafa ta ƙafarta zan tabbatar na mai da ita gida domin in tabbatar cewa an samu daidaituwa tsakaninsu.
Amma fata ake.
Insha Allah.
To sannan daga ƙarshe yanzu za mu yi ƙoƙari sai a kawo komai da komai don ba sai an zauna an ɓata lokaci.
Na'am. To na gode, na gode, na gode, na gode.
Ko ba haka ba? Eh, to shikenan ni zan koma.
To madalla, to bari in taka ma, to Allah ya kiyaye, to Allah ya kiyaye.
To na gode. Yauwa.
To dama na ji an ce kina nema na ne, shi yasa na zo.
Dama ba wata magana ba ne yasa na aika a kirawo ka domin in baka shawara akan yarinyar nan. In dai ka san baka son ta tsakani da Allah, to kakka aure ta domin ka cutar da ita. Ka gan yarinyar nan mareniya ce. Idan ka aure ta tsakani da Allah, kai ka zama gatanta. Saboda haka nan in ka san baka son ta tsakaninka da Allah, to kakka aure ta domin kakka cutar da 'yar mutane.
A da gaske nake son ta ne, insha Allah kuma idan na aure ta zan zama gatanta, zan riƙe mata maraicinta.
Ka gani ni dai duk da dai ni matan mahaifinka ne, ba ni na haife ka ba, amma ina da haƙƙi da zan kira ka in baka shawara akan lamarinka.
Allah yadda zan riƙe ta amana daidai gwargwado.
To Allah ya tabbatar da alkhairi.
To ni zan koma.
To da kyau, ka gaida gida.
Yawwa, sai anjima.
Yawwa.
Wato abin da na ja gudana dangane da yarka, irin bajinta da aka yi.
Na'am. Na gama.
Wallahi malam shi ne ya bani sha'awa. Na zo in yaba maka dangane da yadda aka rungumi iyali, ake kula da mata kan mata har kuma zuwa dangi. Na ga wannan ba sai na bari ba gaskiya, sai na yi ƙafa da ƙafa na zo na yi godiya.
Na gode ma, na gode.
Sannan kuma in yi ƙarin haske da yawa mu ne muke lalata rayuwar 'ya'yanmu da hannunmu.
Gaskiya ne.
Ba ma inganta mazan da za su aura, ballantana mazan da suka auri 'ya'yanmu su inganta mana 'ya'ya. Kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya tanada wa mai gida kowane iri ne ya tsallakar da kansa daga shiga wuta, ya tsallakar da matarsa da 'ya'yansa daga shiga wuta.
Sannan kuma manzo Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam ke cewa kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi.
Na'am.
Saboda haka mutum a cikin gidansa makiyayi ne, kuma sai an tambaye shi yadda aka yi ya gudanar da wannan kiwo.
Haka ne.
Shin ya wulakantar da wannan kiwo ne ko ya kula da shi kamar inda Allah ya dora masa? Idan muka biyo wa samarin zamanin na yanzu da wasunmu a cikin dattijai ko wasunmu a cikin ma'aurata, to taɓarɓarewar rayuwar da muke ciki ba ta da lokacin ƙarewa.
Wallahi tallahi ba.
Ba ta lokacin ƙarewa.
Gaskiya ne.
Shi dai Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi mana shawara. Ya ce mana tunkahul mar'atu li arba'in.
Na'am.
Ana iya auren mace saboda abu huɗu.
Na'am. Na'am.
Limaliha, ana iya aurenta saboda dukiyarta.
Na'am.
Wali hasabiha, ana iya aurenta saboda 'yar gidan suwana ce, dangin suwana ce, 'yar nasaba ce.
Haka ne, haka ne malam. Gaskiya ne.
Wa bi hasabiha, ko kuma 'yar sarki wane ce, ko 'yar dakaci wane ce, ko 'yar ciyaman wane ce, sai a aure ta don haka.
Na'am.
Wali dinaha, annabi ce ana auren mace kuma saboda addini.
Gaskiya ne, a ce wata ƴar wani almajiri ce kuma alhamdulillah.
Wa saboda riƙon addininta.
Gaskiya ne.
To wannan sai mutanen mu suka ɗauka da annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa haka, wai kamar bayar da dama i akan cewar sai ƴar ƙyale-ƙyale ita za a aura.
Na'am. A'a, ba haka ba ne malam.
Amma a ƙarshen hadisin ai cewa i fa alaikum bi zati din.
Na'am. Na'am.
Ina horon ku in dai aura za ku yi, to ku nemi abokiyar addini.
Na'am. Ma addini, gaskiya ne malam, gaskiya ne.
Taribat da zaka, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce za ka yi talauci illan ta fa'al idan baka auri ma abokiyar addini. To da yawa samarin mu sun tashi kallon neman aure, abinda ake kallo ƙyale-ƙyale da ko nasaba ko kuma hasabu kamar yadda na faɗa ko kuɗi ko wani ƙyale-ƙyale na rayuwar duniya wanda zai bayar da sha'awa, shi ake kalla a yi auren, ba a yin auren dan Allah.
Gaskiya ne malam. Na'am. Haka ne. Gaskiya ne malam, gaskiya ne.
Duk abun ko da ba a yi shi dan Allah ba, to ba zai tafi daidai ba dan ba Allah a ciki.
To ba zai tafi daidai ba malam. Gaskiya ne malam, gaskiya ne.
To gaskiya Alhaji ina yabawa sosai, kuma dukkanin abin da za a gabatar kowane iri ne Alhaji ina ciki.
Allah ya gafarta malam. Na gode, na gode, Allah ya ji kan mahaifa. To na gode malam, na gode, na gode.
Eh, ina ciki saboda irin wannan tawaga to ita ya kamata mu zama a cikinta.
Na'am. Gaskiya ne malam.
Irin yadda kai ɗin nan shi ya kamata al'umma ta zama.
Gaskiya ne malam.
Wallahi da Allah zai sa a riƙa kamanta irin abin da kake kamantawa, to na tabbatar maka da wani kukan ko wani hawayen ba a yi shi ba.
Gaskiya ne. Wallahi ba za a yi shi ba malam, gaskiya ne, gaskiya ne.
Eh, ba za a yi shi ba.
Dama tun daga farkon dai mun kamar yadda ka faɗa muke lalata tarbiyyar 'ya'yan namu.
Mm. Mm, sosai.
Baka yarda da waye yake zuwa wajen 'yarka ba ko wane ne, ba ruwanka da a'a waye yake zuwa wajenta da wa suke mu'amala, ba ruwanka.
Mm. An sakan mata dama.
An saka mata dama, duk abin da yake faruwa sai kuma ta ɓaci kuma ake tunanin za a gyara bayan an ɗora akan wani abu.
Kuma gyara ba zai Allah ya rufa asiri.
Sai dai mu ta addu'a dai Allah ya shirye mu dai, ba dabaran mu ba ne.
Eh, sosai.
Hakan dai ya kamata dai muke kwatanta kamar yadda Allah subhanahu wataala yake cewa din.
Sosai, gaskiya ne. Alhamdulillah.
Gaskiya ne.
Allah ya sauke.
Na gode malam, na gode malam, na gode, na gode, na ji daɗi.
To na gode malam. Allah ya sauke.
Sai malam ai da an ce ma in je wallahi zuwa zan yi malam. Wannan ai magana ce wadda kamar ɗaukan darasi ne malam.
Ai yanzu yanzu ai kaga na kawo ziyara, na kawo ta gudunmawa kuma.
Ziyara malam, gaskiya ne. Gaskiya ne malam, gaskiya ne malam. Na gode to, na gode malam, Allah ya ji kan mahaifa, na gode, na gode.
Eh, Allah ya rufa asiri. Eh, eh, Allah ya rufa asiri. Eh, sai mun koma.
Ke? Ban gaya miki ba? Me ya kawo ki gidan nan? Ban gaya miki cewa idan kina buƙatar ganin mu ki aiko a gaya min ko ni ko mahaifiyarki ba?
Wallahi baba akwai matsala.
To me matsalar?
Tun da na aure shi tsawon sati ɗaya ne kawai muka yi soyayya. Yanzu gabaki ɗaya tsawon sauran kwanakin baya kula ni, baya cin abinci na.
To bari in gaya miki. Kin yi na farko wannan bisa kuskure. Saboda haka duk da na ƙara ganin ƙafarki a nan gidan ba tare da na baki izinin ki zo ki ba, wallahi da duka zan mai da ki. Ke bari in gaya miki, wannan gidan da muka kai ki shi ne ɗakin ki. Kuma har abada dan ke ga kin fito daga wannan gidan sai dai idan Allah ya miki rasuwa ma ɗauke ki daga cikin gidan.
Maza kama hanya. Kuma zan zo in same ki har gidan nan. Ban gaya miki idan wani abu ne fa ɗan ƙarami ki gaya mahaifinsa ba? Ban gaya miki ba? To ɓace min daga nan. Maza maza kuma. Kuma zan zo in same ki. Shashar banza, shashar wofi. Ba na gaya miki idan wata matsala ta faru ki gaya mahaifinsa ba? Shine shi ka ɗebo min kafa kika to gida? Maza maza ɓace min daga nan. Shashar banza, shashar wofi. So yake ki zama min da mutunci na?
Na gajiya.
An ce kana nema na ne.
Eh, ina neman ka. Saboda ka zama mara mutunci. Ni za ka tozarta a nan garin. Ka ci min mutunci. Eh, ka mai da ni shashasha dattijan banza. To baka isa ba. Ya muka yi da kai a game da matarka? Ai alkawari kai min. Kuma ka yadda da abin da na faɗa, ka ce ka yadda da haka. Babu saki tsakaninka kai da wannan yarinyar. In ka ga ta bar gidanka, Allah sai dai a fitar da ita a makara, ko kai a fitar da kai a makara. Wannan ita ce magana ta gaskiya.
Yarinyar ce ba ta da kunya.
Ba ta da kunya? Ya suke da mazawayin kasuwa? Ya suke da mazawayin kasuwa akan rashin kunya? To ko me ake ciki yanzu nan ka ɗauko wani ƙarfe ka to rigin-rigin da shi, ka bar shi a nan gurin, ka tafi can ka kanin kafa ka je ka dawo da ita. Na baka, ba zan baka ba ma awa, na baka 'yan mintuna kalilan ka je ka dawo da ita gidanka. Ni za ka yi wa rashin hankali? Ka mai da ni shashasha?
Lafiya na ganka haka? Ya lafiya kalau. Lafiya lau. Ya na ganka haka?
Na zo mu tafi da ita ne.
Ai ta koma gida. Ina riga na kora ta kaje kai yanzu haka mata ma abinci. Ai kamar yadda ne alƙawarin nan iya nan kai da ita dindindin babu rabuwa. Ka daina ma tunanin zan bata wata kujerar zama ta zauna a nan gida. Ta koma gidanka. Maza maza koma za ka tare ta a gidanka. Yanzu haka mata ma abinci sai an jima. Allah ya kiyaye.
Hello yaya. Wallahi ina cikin wani mawuyacin hali ne. Eh wallahi mijina ne gabaki ɗaya baya saurara ta, kuma na je na gaya baba ya koro ni. Don Allah ko za ka je ka taimaka ka mai bayani. Eh, to shi kenan. Na gode.
Ko hula ba ne babu ji gidana. Na ce ai tuni Amina ai na mai da ita gidanka. Ta tafi maza yanzu za ta tafi taimako.
Sai na ce masa to kana son gaskiya? Ya ce eh. Na ce yarinyar nan fa in kaga ta bar gidanka sai dai a fitar da ita a makara.
Ya ma wannan alƙawarin muka.
Ko kuma kai a fitar da kai a makara. To shi ne rabo. Eh, yawa. Ɗayan daga cikin ku sai ya mutu sannan za a rabu. Sai na ce saboda haka yanzu daga nan ba na buƙatar komai ta ka gaisuwa ka ma ba na buƙatar ta, ka tafi ka bani guri, ka tafi ba zan san ka ganin ka baka kaje ka dawo da ita.
To ai kai ka saurare har ya gaya ma wani abu. Ai ni ban saurare ta da baki magana komai ba. Na ce koma ko gurin mahaifiyarta ban yarda sun haɗa ido.
To ta taho kenan shi ma sai gashi. Na ce yaya Aminu na ganka, ya ce ai matar sai wurin shi wace matar ka ai matar ka da shi ba ya fito ta farfajiyar ƙofar gidan nan. Da muka yi arba ita da wani ta koma gida maza ta je ta nemi abinci.
To ai dole ne in saurare shi, shi ba shi yana tunanin shi ne gwani na gwanaye ba, shi ne dama take hannunsa, zai yi abin da ya ga dama.
Ka ga matakin nan? Ka ga matakin nan? Alhaji Lawan, ka ga matakin nan?
Eh.
To ya zama darasi a kanmu. Wannan alƙawarin ya kamata lalle mu riƙe shi. Kada mu kuskura mu yi sakaci mu bar wa ‘ya'yanmu mu ba su ƙofar cewa idan wata matsala ta faru za mu bar su damar tsarawa. To za mu ga yadda muke buƙata.
To wannan irin sakacin idan baka sani ba, shi ne yake janwowa ake samun yawan zaurawa da an jangwale shi an yi ɗan abu kaɗan shi sai ya ce ba zai iya ba. Ai matsawar kana da aikin yi da za ka samo abincin da za a ci, za ku ci kai da iyalin. To baka isa ni kana ɗana kai aure ka saki yarinya ba wai ka ce ta koma gidansu, ta yi kaɗan wallahi. In kuma ƴata ce ke kin yi ƙanƙanta kin yi tsararo a ce wai kina ƴata kin je gida kin fito da wani tsagina gini, kin fito da waɗansu abubuwa ki ce wai ai ke an ɓata maki rai ke bari ki tafi ke ga ƴar mai.
Ai dama zaman aure Alhaji Lawan. Shi ma zaman auren nan ibada ne.
Eh,
Ba daɗi ne da shi ba dole kuma duk daɗin zaman wata ran sai an ɓata.
ƙwarai da gaske.
Amma idan an tsaya tsayin da ke zira musu idon cewa su dinga jurar haƙurin, to sai su ga duniya ta tafi daidai. Amma idan har za su faɗa a karɓi uzurinsu, to wallahi taɓarɓarewa ta zo mana gabaki ɗaya duniya.
To yanzu ka fahimci wani abu, yanzu da suka zo kowa ya zo da matsalarsa, ita ta zo da ta ruce ta tafi gidan babanta. Shi ya zo da matsala ya yi gaban kansa saboda yana tunanin shi ne namiji yana da lasisin aure a hannunsa yake shi yake cewa ya saki shi ga mai gida.
Shi ma mai gida ne ba?
To ya kake tunanin waɗannan za su taso su haifi 'ya'ya kuma su ba su tarbiyya da sun zo da kaza kaza shi kenan san su yadda.
Sa za a ce zauna yanzu.
To ƙarya suke, ba su isa su mayar da mu mutanen banza ba.
Ah, in Allah da Allah zai karɓi du'a'in. Kai dai mu ta addu'ar haka ne.
An gama.
Wannan zumunci namu kuma Allah ya tabbatar da shi haka.
Eh.
Kai wasu ma Allah ya sa su ke koyi da tarbiyya irin tamu.
Amin Allah sa.
Saboda dama fa sai an yi haƙuri sai an jure.
A?
Zan koma.
To,
To madalla. Na gode, na gode, na gode, na gode.
to a matsayin ka na sarkin noma sai ka tura ba a ɗaukar mataki. A ga gidan shawara tun da dai na bari.
To ai ma yana nan a taron.
To ai wannan irin wanda kake nema ne bara, gashi kuma ina da shi a bana.
Eh, na gani.
Irin wanda kake nema ne. Ka zo a ko kuma na aiko da shi.
To na gode, na gode, Allah ya sa. A'a, na gode, na gode wallahi, na gode, to da jima, da jima.
Amma na kankana ne.
Ya kake cin abinci kake ɓata rai lafiya?
Wai dan Allah dan Annabi yaushe za ki iya abinci ne eh? Kullum abincin ki gishiri yayi yawa. Kullum daga ki sa gishiri yayi yawa sai ki sa kanwa ta yawa. Na gaji da wannan abubuwan da ke min gaskiya. Gaskiya ni inda na san haka ne ma tun farko da ban aure ki ba. Eh?
Haka ma za ka ci? Haka ma za ka ci?
Me zan ce to in ba haka ba? Eh?
Kin ga abin da nake so na gaya miki, daga yau kar ki ƙara jira na duk inda na fita. Ki kwanta ki baccin ki kawai. In ban dawo ba ki rufe ƙofar gidanki. Dan wata ran za a waye gari ba zan dawo gidan nan ba, a cikin nan kwana. Kin gane ai? Kina jin abin da dai na gaya miki. Zan fita. Ina ruwanki da fitata? Eh?
To, a da lafiya, Allah ya tsare min kai.
Kin ga da Allah ni fa gaba ɗaya kin fara isa ta wallahi. Eh? Kin ishe ni. Ke ba kya jin magana ne? Na gaya miki in zan fita ki daina min irin wannan surutun, eh?
Ai gani na yi addu'a ta tana da matuƙar muhimmanci a wurinka.
Allah ya mun shiru. Kin wani shakatan hijabi ya kace wata gwaggo.
To ai dole ma ya kyamace ki. To ya ba zai kyamace ki ba? Tun da kika shigo gidan nan, kullum ke ne ga ki cikin hijabi, ba kya wanka ki mai kwalliya. To ya mutum ba zai kyamace ki ba? Kada ki manta fa da a can baya in zai zo zance, ke ne ki wanka, ki kwalliya, sai kin fesa turare kafin nan ki fito gurinsa. Yanzu tun da kika shigo duk kin daina. Sannan wai kina ce ya kyamace ki, ina laifinsa a ciki? Idan kina son ki ci gaba da zama da mijinki, a'a wallahi ai ni ban ga laifinsa ba. Yanzu ki daina wannan nuƙu-nuƙun, ki daina sa wannan hijabin, ki mai wanka, ki mai kwalliya kamar yadda da aka saba a baya ki gani.
Ƙawata kenan. Amma gaskiya wanka dai ina yi. Hijabin nan ne dai kawai da nake sa shi ko da yaushe. Ko zan kwanta bacci da shi a jikina. Amma tun da haka ne, insha Allah zan riƙa cire shi in Allah ya yarda.
Da dai kin gyara.
In Allah ya yarda.
Sai ya fi.
Na gode.
Yawwa.
Ina wuni?
Na wuni. Ba gajiya. Lafiya ƙalau. Dama kamar yadda na miki alƙawari cewa idan an kwan biyu zan dinga zagayowa ina ziyartar ki kuma ina zamanto tambayar menene wata matsala. Na farko dai kamar yadda na gaya miki cewa a dokokin da na kafa miki bai cancanta kowane abu in ya faru ki ɗau ƙafa ki ce za ki tafi gida ba. Kamar yadda na miki cewa duk lokacin da na sake ganin ki a gida ba tare da ni na aiko izinin ki je ki ba, to gaskiya za ki fuskanci matsala. Kuma na ga yanzu kin yi biyayya ga abin da na ce miki ɗin. To shine na gani ma ya kamata in cika alƙawarin cewa na ce zan dinga zuwa. Ina ziyartar ki kuma idan da wata matsala ki min bayanin menene.
Matsalar nan ne yake gaya min ko da yaushe ta rashin kulawa Umma. Har yanzu bai canza ba.
To, a gaskiya kamar yadda na fuskanci soyayyar ku, kin san shi dama zaman auren nan dai ibada ne. Ana yin sa da haƙuri da juriya. Kuma ki ci gaba da biyayya a gare shi. Domin gaskiya idan kika ga miji wani zubin yakan ya canza wani abubuwa daga dangane da matarsa, to ba mamaki akwai wani abu ita ma ko rashin biyayya ko kuma yawan barin ƙazanta a gida ko kuma wasu abubuwa dai kamar makamantan irin wannan. To kin ga zai zamanto ba kya ɗebe masa kewar cewa ya shigo gidansa ya ji farin ciki a zuciyarsa, sai ki ga ke ma ba zai ke miki abubuwan da za su ke faranta miki rai ba.
Amma ki ci gaba da biyayyar, ba maki wata jarrabawa ce yake miki. Ya ga cewa a'a, dama kin yi ne ko dan ya sha'awar ki ya aure ki, daga baya kuma za ki iya canzawa, to duk zai iya yin haka. Ni dai ina baki shawarar ki ci gaba da biyayya, kuma lalle ki dinka kulawa duk lokacin da ke ga lokacin sallah yayi, ki tabbatar kin tashi kin kula da addini ki. Kin san rashin kula da addini ma yakan sa mace ta fita daga cikin zuciyar mijinta. Ba za ki tsaftace jikinki ba, ba za ki gyara gidanki ba, ba za ki kula da addininki ba. To yaushe mijinki zai ce ya san ki? Ko kuma a tarbiyyar da kike masa kin rage? Ni dai ina baki shawarar cewa ki dinka yin haƙuri. Kin gane? Ki dinka yin addu'a kuma. Idan kuma wani abu kike fuskanta tsakaninki da shi, to ki dinka tafi masa. Idan wani abu ne da Allah ya haƙuri. Wannan ma zai sa ya zamanto ya ji sanyi a zuciyarsa cewa ya tabbata san da kike maɗin nan da yana nan. Kin gane ai? To shikenan. Idan na je gida, idan kina buƙatar wani kuɗi ko wani abu, kya iya gaya min. Sai a aiko miki da shi. Zan gaya mama taki kuma ta zo ta. In ya so abin da kike buƙata, in ta zo sai ki gaya mata. Shikenan, sai an jima. In ya zo ki gaida shi. Na gode. An jima.
Dan Allah, dan Annabi ka yi haƙuri. Ka gaya min laifin da na yi maka. Sai ka ce ba auren soyayya muka yi ba. Wallahi bakina har ɗaci yake min, ban jin daɗin komai.
Wai ki dan Allah dan Annabi wace irin mayya ce? Eh? Haba. Duk kin bikin ishe ni?
Baba, ya aiki?
Alhamdulillah, mun gode Allah. Lafiya dai?
Baba, akan dai matsalar nan ne. Har yanzu Umar wulaƙancin na yau daban na gobe daban. Na tambaye shi na ce me na mishi, ya ƙi ya faɗa min. Shi yasa na ce bari in zo in faɗa maka.
Eh. To, ki sa abin da nake so da ke? Wato, ki yi haƙuri. Ni zan neme shi duk inda yake. Ko kuma in kin je ki turo min shi. Kuma ke ma ki dinga yin haƙuri. Kin ji?
To baba.
Sannan kuma in wani abu ya taso ba sai kin zo ba. Kawai ki bugo min waya.
To.
Ni kuma zan neme shi duk inda yake. Zan yi maganin abu.
Salamu alaikum. Umma ba ta gidan shi ma kuma ko ya aka suka ba gidan a buɗe haka? Ok, ko yana ban ɗaki.
Sannu. Idonka kenan ko? Na ce idonka kenan. Me yasa kake nema ka bani kunya ne? Eh? Rigima yau daban ta gobe daban. To na gaya maka, alƙawari muka yi da kai kuma baka isa ka saba alƙawarin nan ba. Matarka ta zo, ta same ni, ta gaya min komai. Don haka na ce ta kirawo ka. Kuma abin da kake nufin kai ɗin baka isa ba.
Yanzu baba shikenan sai a barta ta min abin da ta ga dama.
To mai taimaka? Mai taimaka? Yarinya yar arziki, mutuniyar kirki. Amma kullum kai magana ka ta yi maka kaza, ta yi maka kaza, ta yi maka to amma har yanzu ka ki faɗa abin da taimaka mai taimaka. To dai na gaya ma, kada ran kada har ka je ku zauna lafiya. Kai ma yadda muke haƙuri da ku, muke haƙuri da kowa, kai ma ka je ka ci gaba da haƙuri da ita. To sauka lafiya. Sauka lafiya. Wannan al'amari na kasa gane.
Barka da yawon lafiya. A gida. Alhamdulillah, kwana biyu.
Wallahi lafiya.
Ya zafi zafi kuma.
Sai godiya.
Ai na ji ana tarafka sallama a gai ne.
Wallahi.
Ai daidai.
Wani ma na rarraba kasuwa ne nace bari na tsaya. Akwai dama batun da nake ta so wallahi na zo na gaya ma.
Okay, gaskiya ne.
Wato wallahi ka san yanayi na maƙwabtaka. Ko da yaushe sai na ɗan gajin yan hayaniya tsakanin ka da mai ɗakin. Shine ya ce gaskiya bai dace wani ce bari zuwa. Allah ya kamata a ringa yin haƙuri. Ka san abubuwa ba. Yanayin garin nan dole sai a haƙuri. Amma fa dan Allah kai haƙuri fa karfa abin ya bata ma rai.
Wato sa idan ya kawo har cikin gidana kenan. Kana bibiyar abin da yake tsakanina da matata. To bara ka jin gaya maka. Ba ruwanka, ka fita daga cikin harkokina malam. Kar ka ƙara samun ido a cikin wasu harkokin rayuwata. Ballantana abin da ya shafi cikin gidana. Kana ji na ko?
Kamar kullum dai yau ma na zo da wata tambaya ne. Akramakallahu, me muhimmanci haƙuri a addini?
Malam Mustapha, wannan tambaya babbar tambaya ce. Ba mu da fili ko lokaci wanda zai ishe mu ɗauko haƙuri ga baki ɗayansa gaya maka muhimmancinsa a lokaci ɗaya bai yi ba. Sai dai in an taƙaita maka a taƙaicen taƙaice. In ka dunƙule addinin musulunci gaba ɗayansa, gaba ɗayansa.
Na'am.
Idan ka dunƙule ita kanta usulun rayuwar da muke ciki a yanzu, kowace irin rayuwa babu nasara a kowane lokaci sai an haɗa.
Na'am.
Muhimmancin haƙuri ba zai iya lissafuwa ba kamar yadda na faɗa. Allah subhanahu wata'ala yana cewa a cikin littafinsa mai tsarki, inna ma yuwaffa sabiruna ajrahum bighairi hisab. Masu haƙuri Allah Ubangiji yana cika masa haƙurinsu ne, yana ba su ladan haƙurinsu ne ba tare da lissafi ba. On contact. Lissafi ne babu iyakaci. Sannan kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa duk kyautar da Allah zai wa mutum, wace irin kyauta ce duniyan nan, Allah bai ba da kyauta wacce tafi faɗi tafi yalwa irin haƙuri ba. Hausawa suna cewa duk abin da aka yi haƙuri in an ga ba a ci nasara ba to haƙurin kaɗan ne.
Gaskiya.
Amma in aka ƙara shi sai a ci nasara. Mai haƙuri shi ke da riba a kowace irin rayuwa. Mai haƙuri shi ne mai nasara a kowace irin rayuwa. Mai haƙuri shi ne da ladan Allah a kowace irin rayuwa.
Saboda haka ne ma Allah subhanahu wa ta'ala ya tashi gina manzon mu sallallahu alaihi wasallam,
Sallam.
sai ya gina shi akan ta'adu, ina nufin makarimul akhlaqi. Sai Allah Ubangiji ya gina shi akan ta'adu na makarimul akhlaqi. A cikin makarimul akhlaqi na Annabi sallallahu alaihi wasallam, haƙuri babba ne. Ba dan juriya da dauriya da haƙuri irin na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da bai yi nasara da duniya shi kaɗai ya kawo saƙon ta bishi.
Allahu akbar.
Ba so nake in faɗa irin abubuwan da aka masa ijure ba. Da yake nuna jarumtakarsa da gogewarsa akan haƙuri. Ba wannan nake so in nuna maka ba, amma a dunkule ba dan ya cije ya haƙura ba shi kaɗai da bai rinjayi duniya ba. Saboda haka ala ayyi hal, haƙuri a rayuwarmu shine za mu cimma shi. Fa'idarsa ba za ta rasa ba. In kai za ka yi amfani da shi, kai kanka tsaye, ka yi nasara akan ko menene. In ma wani kai wa wannan tambaya, to ka gaya masa yi haƙuri kansa tsaye, duk abin da zai yi ya ci nasara. Wannan shi ne ɗan abin da nake ganin zan iya faɗa.
Akaramakallahu, na gode, na gode, Allah ya saka.
Amin saboda.
Kuma ina fatan dai ba za a gajiya ba in na sake zuwa.
Eh, a'a, ai ƙofa a buɗe take.
Za a Eh.
Daman inda ake samun matsala a rayuwa, kar mu zama jahilai, baƙaƙen jahilai.
Gaskiya.
Me baƙaƙen jahilai? Ka sani baka san ka sani ba. Dan me? Dan baka tambaya.
Gaskiya ne.
Eh, to mu zama fararen jahilai. Ba mu sani ba sai mu tambayi waɗanda suka sani.
Eh. Eh, gaskiya ne. Eh.
Yawwa, ba mu sani ba sai mu tambayi waɗanda suka sani sai su gaya mana. Su kuma idan ba su faɗa ba laifi ne kawai.
Gaskiya ne.
Eh.
Akaramakallahu, abin da ya sa dama ne wannan tambaya. Saboda ni kaina in ƙara haƙuri. Sannan kuma akwai wasu maƙota miji da mata, akaramakallahu, kullum. Kullum da ke ta Allah rana za ta fito a karama ba su da aiki sai rikici. Kullum sun ta rikici a tsakaninsu. Sai abin yake ɗaure min kai. Na ce daidai yau zan tashi na zo na nemi fatawa akan haƙuri. Sannan kuma su kansu zan samu dama in gaya wa mijin su zo hannun don a ƙara musu bayani. Na san sun sani. To amma a yi musu bayani, a ƙara gaya musu, a tunatar da su. Yawwa, zan zo in ji tukunna, ni ma zan turo su in Allah ya yarda.
Wannan ai babu komai, yayi kyau.
Eh, yawwa.
Kuma hakan da ka dubo ne. Saboda idan baka zo ka faɗa ɗin ba, wataƙila ɓarnar ce za ta ci gaba.
Gaskiya.
Eh, tunda wataƙila su sun kasa sulhu da kansu.
Gaskiya.
Eh, sun kasa yin haƙurin, to wataƙila in suka zo in aka gaya musu ga abin da Allah ya ce, abin da manzo Allah ya ce, ta iya yiwuwa,
Allah ya sallam. Su duba, eh.
eh, su kama ne, sai zama an amfana da zuwan da suka yi. Ai wannan na yi izini kowa ya ma.
Karama. Eh. Allah ya ba da lada a karama kallah.
Amin, amin malam.
Allah ya ba da lada. Mun gode.
Amin malam.
Allah saka da alheri.
Masha Allah.
Tashi lafiya.
Wato na sa a kira ku ne saboda na ji labarin kan cewa a zamantakewa ku ta aure ba kwa jituwa. Sai na kiran ku in yi muku nasiha kuma in ja muku kunne. In nuna muku irin koyarwa da Alƙur'ani ta zo da shi. Kuma ina muku irin koyarwa da sunna Annabi sallallahu alaihi wasallama ta zo da shi akan abin da ya shafi zamantakewa aure. Domin shi aure ba haka kawai ake yin sa. Ana yin sa ne tare da ilimi a cikinsa da wata manufa. Saboda haka idan ya zama ba kwa shiri a tsakaninku, to ma labudda sai kun saɓa wa manufar shari'ar addinin musulunci akan aure. Kafin in ji abin da yake gudana a tsakaninku, shi aure, ke kina da haƙƙi akan mijinki, mijinki yana da haƙƙi a kanki, kuma wannan haƙƙi nasa nauyinsa ya isa. Amma mafi yawancin mata ba kwa hangen irin haƙƙin namiji da yake kanku. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, inda zan umarta wani ya sunkuya ƙasa ya saka goshi ya yi wa wani sujjada, To da mace ce zan mata umarni ta sa goshinta a ƙasa ta yi wa mijinta sujjada, saboda girman haƙƙinsa da yake a kanta. An fahimta? To saboda haka wajibin ku ne ku gane wannan abin da nake gaya muku. Aure sunnar annabi ce. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man ragiba an sunnati falaysa minni. Duk mutumin da ya turmuza hancin sunnata baya tare da ni. In kin tabbatar a cikin zamantakewarki da kike yi da mijinki kina cutar da shi, to ki sani cewa fa kamar kina yaƙi da sunnar annabi. In kuma kina yaƙi da sunnar annabi, tamkar kina yin yaƙi da manzo Allah ne sallallahu alaihi wasallam, kuma ba kiya cikin musulmi. Kai ma in ka tabbatar kana tozaltar da sunnar annabi sallallahu alaihi wasallam a kanta da irin haƙƙin da Allah ya dora maka a kanta, to ka sani fa kamar kana yaƙi ne da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma baka cikin rukunin musulmi. Kafin in ƙare, akan menene ba kwa jituwa?
Malam, ni dai tun lokacin da na ganta ina son ta, duk sanda na je ban taɓa zuwa zance wajenta na ga ta maimaita kayan da ta sa ba, saboda tsabar kwalliyarta. To amma da na auro ta na kawo ta gidana sai na ga saɓanin haka. Kullum da hijabi a cikin gida, kullum kaya ɗaya take sawa malam. Kullum wannan hijabin malam take sawa a cikin gida da kaya ɗaya.
Bai wala gaskiya da abin da ya faru.
Haka ne malam.
Kuma kayan ne baki da su? Amma ba za ki sa ki yi wa mijinki ado a cikin gida ba ko? To a gaskiya, gaskiyar magana, wannan wata gwiwa ce wacce mata ma'aurata ya kamata su gane ta, wacce 99 a cikin 100 take lalata musu aurensu, suke tozaltar kuma da aure, suke tozaltar da martaba irin ta. Ya ilahi, yaushe ne za a ce mace tana cikin gida ba za ta yi ado ta ja hankalin mijinta ba? Yaushe mace tana cikin gida za ta zauna a cikin ƙazanta ba za ta yi abin da za ta hilaci mijinta da shi ba? Shi fa namiji ɗan yaudara ne. Allah Ubangiji ya ɗauko namiji cancak ɗinsa ya ajiye shi a hannun mace. Za ta iya juya shi inda ta ga dama ta juya shi tare da irin suturar da Allah Ubangiji ya mata da kuma irin siffar da Allah Ubangiji ya mata da irin adon da za ta riƙa yi tana juya shi a cikin gidan mijinta. Idan baki aikata irin wannan ba, to ba za ki hana shi aurensa da bai hana shi aikata zina ba kenan. Domin ke baki hana shi aikata zina ba. Lalatacce matar da za ta fito ta yi lalatata a cikin gari, ado take yi. Wannan ya je wajenta, wannan ya je wajenta, kwata ce, ƙazanta ce. Amma ado take ta gyara jikinta dan me? Dan a ganta a sha'awarta. Amma mijinki a cikin gidanki, dan me za ki riƙa sa hijabi a cikin gida? Hijabi ɗan cikin gida ne? Hijabi ɗan cikin gida ne? Duk kayan da za ki sa matsatsu wanda za su nuna siffar jikinki da za ki ja haƙƙin ra'ayin mijinki a cikin gidanki, halal ne, shi ne ya halatta a sa. Ba a kan hanya ba. In kin ga kin nemo kaya kin sutura kin sai dan sallah zaki. To in zaki sa hijabi a cikin gida, dan menene za a hana mutane su shiga cikin gidanki? Sai su shiga kawai. Tunda sun shiga su sami ki a cikin hijabi. To shi yasa ai cikin gidan shi kansa hijabi ne. Saboda haka ya mace ta zauna kowane lokaci za ta iya sauke wa mijinta haƙƙinsa. Da fatan kin karɓi nasihar da na miki.
Na yi sa'a, na ganin kin ɗauki mayafi kin yafa a jikinki baki fita ba.
Ai ko kin yi sa'a. Da yanzu nan zan fita in je zazzaga makwabta. Kisa ai dole a rinƙa ba da haƙƙin makwabta.
Gaskiya ne. To ya gida?
Wallahi lafiya ƙalau.
Na je ne yau in gaishe ki kuma in miki godiya.
To.
Godiya shawarar da kika ɗaura ni a kai, don na ji daɗi sosai.
Allah sarki. Baki kuwa, wani godiya zaki mun? Ai ni ce zan gode miki tunda na baki shawari kika ɗauka kuma kika yi amfani da shi. Na baki shawari kuma kin ɗauka kin yi amfani da shi.
Tab, kuma na fi ki jin daɗi ba?
Allah.
Da gaske.
Kin ko ganki yadda kika yi kyau? Ko ke fa? Amma da sai ki ɗauko wani lulluɓi ki je kina wani rufe jikinki. Akan me? Zamani ne fa.
Wallahi ke dai bari. To shikenan ƙawata. Kar in wannan ɗinki. Kuma ki je ki kai ziyara maƙota.
To babu matsala, mu je raka ki.